Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wannan bawa naka da yake cin mutuncin 'ya'ya mata kamar wasu kayan wasa, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Ta mai da kallon ta ga Bahijja ɗin ta ce, "Lafiyar ki lau dai ko bai yi miki illa ba?" Ta girgiza kai. "Allah ya tseratar da ni, baba." ‘Yar Dudu ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." She's just exhausted, kwanciya kawai take so ta yi ko ta samu ta manta da duk wani abu da ya faru a ranar. ‘Yar Dudu ta ce mata, "Bahijja, ba ke kaɗai ce yarinya budurwa da ta tsira daga hannun wannan azzalumin mutum ba. Wasu sun tsira da rai da mutuncinsu, wasu kuwa ba su tsira da shi ba." Bahijja ta gyara zama tana fuskantar ‘Yar Dudu sosai ta ce, "Ban fahimci me kike nufi ba." ‘Yar Dudu ta ce, "Me yasa 'yan aiki ba sa daɗewa a cikin gidan nan? Kina tunanin yin raɗin kansu ne yake sanyawa suke ajiye aikinsu duk da ɗimbin kuɗin da ake biyan su? Shekaru na ɗai-ɗai har 5 ina aiki a gidan nan. 'Yan aikin da aka yi suka bar gidan nan suna da yawa har ba zan iya ƙirga su ba. Mutum ɗaya na gani ta yi watanni 10, ita ma saboda biye mishi da ta yi suna lalata. Sai da ciki ya fito ɓaro-ɓaro iyayen suka gani, sannan suka kore ta. Ban san ya aka yi ba, daga baya dai na ji ƙishin-ƙishin wai ta yi ɓarin cikin." ‘Yar Dudu ta girgiza kai cikin jimami. Bahijja da ta kasa kunnuwa tana sauraron ta, ta rasa abin da yake mata. Ta rasa abin da ya kamata ta ce kwata-kwata. Wannan wani irin akuyanci ne?" ‘Yar Dudu ta ce, "Zayyan tun kafin ya kai girman shi yake lalube yaran mutane. Amma iyayen shi suka goya mishi baya, ba sa ɗaukar matakin komai. Kafin ya gama makaranta an canza mishi karatu. An canza mishi makarantu sun fi a ƙirga saboda korar shi da ake yi daga kan yaran unguwa da na makaranta ya koma kan 'yan aikin gidansu. Idan ya ga ya bi yarinya da laluma ta ƙi, sai ya mata fyaɗe da ƙarfi. Rana ta farko da iyayen shi suka ga hakan akan wata yarinya Hafsatu, shekarunta 17, aure za a yi wa yayarta, babu kuɗi aka kawo ta aikin wankau. Amma da iyayen shi suka ga abin da ya faru, wallahi Bahijja, sai suka fidda shi ƙasar waje ya je ya huta. Yarinya kuma suka sallame ta da kuɗi ta koma garinsu. Na yi tunanin ko hakan kuskure ne, ƙila zai daina, amma yana dawowa haka ya ci gaba da yi. Tun ana samun 'yan aiki har aka daina. Da an samu dillaliya mai kawo 'yan aiki, 'yan unguwa za su mata magana, sai ki ga magana ta watse. Ɗiyata Adama da ƙyar ta tsira a hannun shi. Hajiya ta lallaɓa mu akan ta fara aiki ana biyan ta, tunda aurenta ya kusa a lokacin. Wata 2 ta yi tana aiki har ina tunanin ƙila ko Allah ya shiryar da shi. Ashe likimo ya yi. Wata rana gidan babu kowa, na fita kasuwa. Na manta da kuɗi a kicin. Na koma da niyyar ɗauka. Adama kaɗai na bari a gidan don na yi zaton Zayyan ɗin yana makaranta. Ashe shegen yaron nan fakanmu yake. Yana cikin unguwar. Bahijja, akan ɗiyata na same shi a falo. Na yi ihu, shi ne ya zabura ya fita da gudu babu ko kunya. Na ɗauki ɗiyata muka bar gidan. Na riga na ɗauri aniyar barin aiki a gidan har abada, sai ga Hajiya ta zo har gida. Ta yi ta bani haƙuri akan mu koma, na ce a'a. Daga baya na ga nan kaɗai ne hanyar mu ta ci, don haka na amince akan zan koma. Amma ba zan ƙara zuwa da yarana ba, ta ce ta amince. Shekara guda kenan amma ba su sami 'yar aiki ba. Kwanaki ne ma aka ƙara kawo wata 'yar aikin daga can garin su mai gidan. Daga can garin su mai gidan har samunta na yi a gefe na ba ta shawara ta.
haƙurar wa kanta ta koma gida. Rabon za a yi, ta ce min ai Zayyan ya gaya mata ya daina abin da yake. Kuma son da yake yi zai aure ta, ita ma sai da ya danƙara mata ciki. Hajiya da kanta ta kira likita ta je har gidan aka zubar da cikin. Sannan ta maida ta gida, daga ita ba a ƙara yin 'yar aiki a gidan nan ba. Bahijja hawaye kawai take tsiyayarwa, ta ji labari sosai akan iyaye da suke sanya 'ya'yansu da kansu cikin halaka, amma bata taɓa jin wanda ya yi muni kamar wannan ba. Wannan wace irin matacciyar rayuwa ce ake yi a gidan nan? Ta ce wa 'yar Dudu, amma me yasa iyayen yaran ba su taɓa kai ƙararsu ba? 'Yar Dudu ta ce, akwai masu kaiwa, sai dai ina talaka mai ƙaramin ƙarfi zai iya karawa da mai kuɗi. Babban kan 'yan sanda fa za a naɗa cikin shi Alhaji Sani ɗin, Inspector General. Da dama sai dai daga baya idan an shigar da ƙara a ce sharri yaran suke mishi, wani lokacin ma kuma maganar ko nisa ba ta yi ake watsar da ita. Kanta ya ɗaure sosai har ta rasa abin cewa. Subhanallahi, ta dafe kanta da yake masifar bugawa. Daga wannan lokacin ta ci niyyar ranar Lahadi Hajiya Maimuna ta dawo ko bata dawo ba, za ta koma Daura babu wani jira. Yar Dudu ta ce mata, ki samu ki kwanta ki yi barci yanzu. In ya so gobe in Allah ya kai mu sai mu fuskanci ko ma menene za ta zo mana da shi. Bahijja ta gyaɗa mata kai. Ɗan madaidaicin gado ne a ɗakin nasu, 'yar Dudu ta yi shimfiɗa a nan ƙasan gadon, ta umarci Bahijja da ta bi bayan 'yar autarta Mansura suka kwanta, ta ce mata to. Bayi ta fara shiga ta wanke fuskarta da idanuwanta da ta san sun yi ja sun kumbura zuwa yanzu. Kumatunta inda Zayyan ya mara zafi suke mata sosai. Garin sauri ko zanin sallah bata ɗauko ba, amma ta san dogon wandon jikinta zai wadatar idan ta tashi yin sallar. Ko da ta koma kan gadon kasa barci ta yi, haka nan ta ɗauko waya ta kira mama, a kashe ta kira Rabi ma haka. Mamaki ya ishe ta, ya aka yi haka? A ranta ta raya ƙila ko ba su da caji ne. Ta san idan ta kira Yaya Abbas ba ƙaramin danja za ta kunno ba, babu mamaki su wayi gari da shi a garin Abuja gobe. Don haka ta buge ta tura mishi saƙo kawai, tana tambayar ko yana Daura kamar yadda ta ce. Ta kashe wayar tare da lumshe idanunta. Barci fa ya ce lalubo ni inda kika ganni. Duk inda ta rufe idanunta sai ta tsince ta akan gadon Zayyan. Helpless and powerless. Abin feels so real, sai ta ji kamar da gaske koma ɗakin nashi. Sai ta ji kamar da gaske ta koma ɗakin nashi. Kamar a lokacin ne abin yake faruwa. Sai ta yi firgit ta farka daga ɗan barcin da ya fara ɗaukar ta. Daren ranar baccinta rabi da rabi ne, cike da tarin munanan mafarkai masu tsoratarwa. Ko da suka yi sallar asubahi bata koma ba, tana kan sallaya tana lazumi har gari yayi haske. Su 'yar Dudu da suka koma barcin safe suka tashi suka fara gudanar da al'amuran tafiyarsu kamar yadda suka saba. Mansura ta fita ta sayo musu biredi aka dafa ruwan shayi suka karya. Suna cikin karyawa ne Yaya Abbas ya kira ta. Ta ɗauka da sanyin jikinta wanda ta yi ta ƙoƙarin ɓoyewa in vain. Don kuwa "Hello" kaɗai ta ce ya harbo jirginta. Nan da nan ya rikice ya ce, "Subhanallahi, Angel, me ya same ki? Me ya faru?" Maƙoshinta tight, clutched with pain da damuwa ta ce, "Lafiya lau yaya, gajiya ce kawai ban samu na koma barci ba ne." Ya ce, "Garin yaya? Ba ki jin daɗi ne?" Ta yi saurin girgiza kai, "Ko kaɗan, kawai ina ƙarasa wasu 'yan shirye-shirye ne tunda gobe zan taho."
Ya ce, "Oh, ni ma sai yanzu zan shirya in tafi can Daura ɗin. A Kano na tsaya na kwana don ban fito da wuri ba." Bata so hirar tasu ta yi tsayi a ranar, ta san tsaf za ta iya buɗe baki ta sanar da shi dukkanin abin da ya faru, ita kuma ba ta haka take so ta faɗa mishi ba. Da so samu ne ma da ba zai taɓa sanin abin da ya faru ba. Ta ce, "To yaya, bari in barka ka shirya, sai an jima." Ya ce, "Uhum. Har kin gaji da hirar da ni kenan?" Ta saki ‘yar dariya ba tare da ta shirya ba ta ce, "Har na isa, ka san ni ma na ce maka ina shiri fa." Ya ce, "Haka ne kuma, shikenan to zan sake kiran ki kafin in wuce." Ta ce, "To Allah zai tsare." Sai da ta jira ya katse wayar sannan ta janye wayar daga kunnenta ta ɗora ta a kan cinyarta tana kallon kamar za ta yi mata magana kai tsaye. Tana nan zaune bata ankara ba lokacin tafiya wajen aikin ‘yar Dudu yayi. Ta mata magana akan za ta tafi, ta ce mata, "Za ki bi ni ne ko kuwa in tafi ni kaɗai?" Bata sani ko su Hajiya Maimuna sun ƙaraso ko ba su ƙaraso ba, ta ce, "A'a, mu je tare. Idan su Hajiya Maimuna sun dawo in sanar da ita in ga abin da zai faru." ‘Yar Dudu ta ce, "Uhum." Can ƙasan maƙoshinta irin da kamar wuya ɗin nan. Bahijja bata bi ta kanta ba, ta sanya hijabinta. Sallama suka yi da Mansura, ta bi bayan ‘yar Dudu suka tafi. Daga ‘yar Dudun har Bahijja babu wanda ya yi wa wani magana har suka ƙarasa gidan. Tana hango gate ɗin gidan ta ji gabanta ya fara dukan uku uku. Ji ta dinga yi kamar ta juya ta gudu kada ta ƙara komawa gidan har abada. Ta dai dake ta yi ta maza suka tura ƙaton gate ɗin gidan suka shiga. A falon gidan Hajiya Maimuna ce hakimce akan kujerar da ta saba zama. Habiba a kusa da ita tana wasa da yatsun hannunta. Zayyan wanda gefen fuskar shi na hagu ya sha ɗinki da bandeji sakamakon faɗuwar da ya yi. Ƙusar jikin gadon ta karce shi, ga gefen idanu da kai sun hau sun kumbura. Shi kuma yana fuskantar ta. Tana saka ƙafarta cikin falon duka idanun mutanen da ke ciki suka yo kanta. Ta ji wani irin yiwu a kanta har sai da ta ji jiri yana neman ya kayar da ita. Hajiya Maimuna a kumbure take tsam kuma a cike take kamar kwaɓaɓɓiyar fulawar da aka sanya wa yeast. Surprise suka shirya yi wa yaran saboda tashin cikin dare suka yi tun da sassafe jirgin su ya dira a cikin Abuja. Kafin su gama bin duk wasu procedures da ya kamata su bi gari ya gama wayewa. A maimakon su kira wasu daga cikin yaran ya je ya ɗauko su, sai kawai suka tari taxi ita da mai gidanta. Suka lodo kayansu a boot suka harba gida. Sai dai suna isa gidan suka tarar da Habiba da Zayyan da fuska ta kumburar mishi sun yi tsaye a tsakiyar falo kamar wasu zakaru, da alama tattaunawa suke yi. Lokacin Habiba ce take tuhumar shi game da abin da ya faru da ke fuskar shi da kuma inda Bahijja ta tafi tun da safe, don ta ga har gari ya waye bata ga gittawarta ba. Kuma yara sun ce haka suka tashi su ma ba su ganta ba. Sai Zayyan ɗin ya hau mata kame-kame da zage-zage. Wai shi ina ruwan shi da wata yarinya da za a tare shi ana tuhumar shi kamar wani mai cinikin kan mutane. Suna cikin wannan sa'insa ne sai ga iyayen sun faɗo falon kamar waɗanda aka jefo. Sai dai maimakon a yi murnar ganin juna sai aka hau tafa hannu da sallallami. Hajiya Maimuna ta rikice, tambayar su take yi ko 'yan fashi ne suka duro musu gida suka wa Zayyan wannan ɗanyen aiki. Sai a lokacin Zayyan ya ba su bayani kamar haka. Zazzaɓi yake da ciwon kai kamar zai mutu, don har sai da ya je kemis aka rubuta mishi magunguna. Ya dawo yana so ya ci abinci ya sha magani, amma ya kasa tashi ya shiga kicin ya shiga cikin gida ya ɗauki abinci. Shi ne ya kira Bahijja ta kai mishi abinci. Ya je tashi ne jiri ya kwashe shi, bai san lokacin da ya kamo hannun Bahijja ba, sai kuwa yarinyar ta falla mishi mari a fuska har sau biyu. Ta naushe shi a gefen ido, ta buge shi a ciki Da ƙafarta. Ta buge shi a ciki da ƙafarta, ta kuma hau zagin shi tana cewa ita ba 'yar iska ba ce irin shi. Daga ƙarshe kuma ta ture shi ya faɗi, shine har ƙusar jikin kujera ta ji mishi rauni. Hajiya Maimuna ta hau kan magana ta zauna daram. Habiba kuwa kallon ƙanin nata take cike da zargi da tantama. Ta san halin Zayyan sarai, ta kuma san abin da zai iya aikatawa da wanda ma ba zai iya aikatawa ba. Hajiya Maimuna ta tambayi ina Bahijja ɗin, ya ce ai haka suka tashi a gidan suka samu ba ta nan. Sai ta lalubi kujera ta zauna ta miƙe ƙafa tana kaɗa ta cikin masifa, tana jiran Bahijja ɗin ta zo ta ji dalilin wannan ɗiban albarkar irin tata. Shi kuma mijin ya shiga ɗaki ya kwanta kafin 'yan sannu da zuwa su fara musu layi a gidan. Cikin ikon Allah kuma sai ga Bahijja ɗin ita da 'yar Dudu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad.